Hadisi. To amma ka'ida tana nan, wa man wafaqa, wanda wannan ilimin nashi yayi daidai da waccan ka'ida da Annabi Idris ya dora ilimin nashi akan shi, ba huwa zaka ba laifi, shi din yana koyi ne da ilimin Annabi Idris. To nan ne wasu suka ganin alam cewa haramcin ilimin ramli, dan kuwa yana da'awar kamar ilimi ne da ke cewa yana nuna maka gaibu, kuma Allah ba bai yadda da ire-iren abubuwan da suke nuna gaibu. To gashi kuma nassi ya tabbatar da wannan. To masu ganin cewa duk da haka, duk da nassi ya tabbatar da shi, ai nassin hadisin ya kawo ka'idar cewa wani muwafaqa wani sai kai daidai da Annabi Idris. To ya za a yi daidai da Annabi Idris? To su kuma wanda suke halatta shi suka ce to ilimin Annabi Idris dai ba ji a tarihi cewa wannan ilimin kuma Allah ya ɗauke shi. Kuma Annabi Idris nan annabi ne, kuma annabawa sun gaje shi. Shi Annabi Idrisu jikan Shisu ne, Shisu dan Annabi Nuhu, shi ko Annabi Nuhu jikan Idrisu ne. To zai yi ko ilimin da ke jikin Idrisu Annabi Nuhu ya gada, duk dai kakan shi ne na huɗu. Kila an gane abin da nake nufi. To in ko Annabi Nuhu ya gada, ai shi kuma kakan Annabi Ibrahim zai yi Annabi Ibrahim ya gada. To in ko Annabi Ibrahim ya gada, to ai ko ƴaƴan shi Isra'ilun nan su ma dole za su gada ƴaƴan Annabi Yakubu a wajen Annabi Ibrahim. To kuma haka ɗin abin yake, dan yanzu a duk duniyar nan babu wanda ya kai ilimi ya kai ba Yahudi. Idan ka je Jerusalem, Yahuda wanda ke duniya wancan na asalin littafin sun fi kowa iya ilimin ramli yanzu maganar da ake. Sai dai tare da haka su ɗin ba su da amana tunda ba su gaskanta manzon Allah. Allah kalli dai ba su ganin cewa ya halaka suna nan suna yi. Eh, yana ne ya zama kacici kacici dai, wani bi a canka, wani bi kuma a sha kasa, ko ba haka ba? Sai ƙasa ta rantse ko ƙasa ta karye ko ƙasa ta yi kaza. In Allah ya ga dama sai ya datar da abu. To in ya datar da kai kuma ka ɗora ka aƙida Annabi cewa ilimin Annabi Idrisu ne, to shikenan. In kuma kai san rai, to shikenan ka ɗauka ilimin Iblisu. To sai zama matsala yanzu 'yan neman abinci sun yawa, an juyar da abin daga ma'anar shi. Da za ka ji cikin garin da na Zariya da tsohon malami wanda ya kai makura a wannan ilimi, amma bai taɓa buga shi dan a bashi naira ko kawai dai yana amfani da shi irin wannan lalurorin in sun taso ne. Amma yanzu ƙaryar da ake yi, wani tauraro zai zuba tauraruwa 100 ma, in ka tambaye sunan taurarin ma bai sani ba ko ba mu san yadda ƙa'idodin wannan zamanin, Allah shi kaɗai ya sani, sun yi daidai da wancan na Annabi Idrisu na face yana ɗan bugawa ga su malamin ko su Tausaji, su Bahika, su Rayya, su Bayana, ko sai ɗariƙi, sai Humra, a sai ɗariƙi ko sai mai malam da Allah ka riƙa tuna Tausaji, Bahika, Bayana, sai mai Tausaji, Bahika, Bayana, ɗariƙi, haka abin yake, sai nasara kayan sai Humra, an ƙani haƙi ko sai Humra, sai mai kuma sai in kesa ita ce ta takwas ko ba haka ba? Daga nan sai a dawo gidan tara a tarar da nasara kayan, sai a je gidan 10 a tarar da iskafi, sai a je gidan 11 a tarar da ijtima'i, sai a je gidan 12 a tarar da ƙali dakili ko dan an dawo gidan 13 sai a tarar da kutuba harija wanda suke ce masaili ko haka ne. In an je gidan 14 sai a tarar da raqiya, in an je gidan 15 a tarar da malami da suke ce makali dakili, ƙarshen ƙasa kuma jama'a. To duka a cikin wayannan taurarin dai da su ne ƙa'idodi, su ne asas, a cikin sa ake gina dukkan wannan ilimi. In ka ga mai ya ce ga hujjar shi, to ka bar shi, kakka kai shi wuta. In ba ka yi kawai ba ka yi, ka je ka dogara ga Allah, ka dogara ga Allah ya fi maka ka yi. Amma magana wannan nan wuta ne yana kaza ko ka sa cikin masu duba ko boka ne, ba ka da wannan izini. Tunda ilimin na akwai shi, eh akwai shi. Ga ka'idodin hisabi na wajen Qur'ani ne halatta su. To amma har yanzu ina isnadi su a ilmance? Mun fahimci wannan. Yanzu mai hisabi zai zo ya fitar ma tun daga a ba ja da hawaza hadaya kala mana sa faza ƙara sata shahada gangasha aikasha ko bakara.